أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da hikimansa da kaddarawansa ya sake ba mu dama mu ci gaba da karatun da muke yi a wannan kafa ta sadarwa, wato wannan group mai albarka wanda muke karatu a littafi Bughiyatu Kulli Muslimin. Alhamdulillah, kamar da yanda muka yi alkawari na muhadara wanda aka gabatar jiya, wanda kuma an gabatar, alhamdulillah, saƙon da natija ya isa zuwa ga kowannenmu, kowa ya fa'idantu da abin da yake buƙata ko yake nema. Wanda nake ma kowa fatan alkhairi da shi malam da ya yi karatun. Sannan zan ƙara da cewa wannan karatun da muke yi, bayan Allah, kamar yadda muke faɗa kullum, karatu ne da muke yi saboda manufofi kamar haka. Manufa ta farko, mu sauƙaƙa wa junanmu neman ilimi, amma ba dalili ba ne ba, ba hujja ba ne ba ya zamanto wannan ɗin ya hana ka zuwa majalisai da ake zaman neman ilimi. Bai yiwuwa a nan ka ce za ka samu dukan komai. Dole dai ka yi amfani da damar waɗansu majalis su ma ka amfana da abin da za su ba da. Abu na biyu, ka fahimci ilimi kafin ka ce za ka yaye ma waninka, bi ma'ana za ka karantar da waninka. Da yawanmu a yau muna ɗaukan ilimi, ba fahimtan shi ne babban damuwanmu ba, sai dai kawai don mu samu mu isar da saƙo. Kuma in ba ku manta ba, a karatun muhadaran da malam ya gabatar mana a jiya, sai da ya taɓo irin wannan masail ɗin. Ni kuma ina ƙara maku da cewa irin wannan masail ita ta haifar da ko take haifar da yawan fito na fito da addini da sunan ko da tunanin mai wannan aikin cewa yana kare addini ne, sai ga yana cin mutuncin addini da masu addini. Me yasa? Saboda ya ƙi bari ya natsu ya samu saƙon. Da yawa kuma wasu daga cikinmu sun riga sun yi gaba wajen amsa suna na malanta da sauransu, tare da manta cewa wannan sunan amana ce wanda Allah zai tambaya a kai. Da suka yi gaba, sai suka rabar da lokutansu gaba ɗaya wajen bayarwa, ba za su iya zauna su nemi ilimi da tsari da yanda ya kamata ba. Hakan sai yana cutar da su. Ilimi sai ta ƙi samuwa gare su. Don haka nake mana nasiha gaba ɗaya, karatun nan da muke yi, karatu na ka zauna ka natsu ka fahimce shi ne, ka yi gaba Ka fahimci wani, ka zauna wurare mabambanta, sannan ka samu a ranka kai fannin da kake so ka ƙware a kai sosai, ka zamanto mai mai da hankali gare shi. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Za mu ci gaba da karatun wannan littafin insha Allahu ta'ala. A wancan satin mun kwana a hadisin Abi Huraira, a'a, mun kwana ƙarshen hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yau za mu tashi babi ne na almasajid, babin da zai bayani game da masallatai. Kullum nikan maimaita, za ka samu waɗansu abubuwa kakan je a wa'azin malamai da sauransu, la'alla idan an tambaye ka hadisi kana tunanin ina za ka samu hadisin. To ka ga wasu hadisin in aka yi haƙuri ana karatu ana tafiya, sai ka ga ana cin karo da shi. Jama'a, ina maimaitawa, kar ku dogara da wannan karatun shi kaɗai, ku shiga wurare mabambanta, ku ɗauki ilimi, ku amfana da ilimi. Kar wani ya dogara da cewa ai idan na je majalisi ƙila fa'idan da nake samu kaɗan ne, ya bambanta da wannan karatun. Dukkanmu nan ga mu nan a cikin wannan group ɗin muna karatu, mai yiwuwa ne a hakan da muke karatu wani mu a kwance yake, ya sa speaker ta gefen kansa. To don Allah, kana so ka ce mun wanda yake kwance a haka yana jin karatun, ladan da zai samu a gaban Allah ɗaya zai yi da wanda ya tashi ya zauna ya girmama ilimin? Ni mai karatu ba na ganin ka, amma kar ka manta shi mai karatun wanda kake karatun domin sa shi yana gani. Hakanan kaga ba za ka iya haɗa shi da wanda ya tashi ya sa kayansa ya fito yana tafiya ba domin ya je makaranta. Hadisi ko ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana nan a cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kura da ya taru ma mutum a kafa hanyar Allah ba su haɗuwa da hayaƙin jahannama. To kaga kenan ashe fita zuwa ga aikin alkhairi, neman ilimi ko zuwa sallan jam'i yana da alkhairai masu yawa. Ko da za ka je ka gama jiran malami awa 1, awa 2, awa 3, ka koma gida baka samu karatun ba. Wannan shine bambancin mu da magabata. Ibn Abbas da yake sahabi ne, duk ya girman nashi bayan rasuwa Annabi, in ya je gaban sahabi neman ilimi, ya ce nikan jira awa 3, awa 4 ina ƙofar gidansa, ba zan kwankwasa masa ba. Magabata da sauransu. To amma yanzu ɗalibi in ya zo ƙofar gidan malami, in ya jira minti 10, minti 20 bai samu shi ba, in bai tashi ya wuce ba, to sai ya dame shi da waya. Duka wannan an kauce wa ladubba daga cikin ladubban neman ilimi, jama'a. Don haka ku shiga majalis mabambanta domin samun fa'ida na ilimi insha Allah. Sannan ina so kafin ni manta, ko kuma insha Allah bayan karatu bi iznillah zan gaya mana bi iznillah. Hadisi da zai bayani game da babin masallatai. An Abi Dharr radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah Ya ce, na ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwala? Abu Dharr ya ce, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wani masallaci ne aka fara ginawa, aka fara ajewa a bayan ƙasa, farkon masallaci? Abu Dharr ke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wani masallaci ne farko aka fara ginawa? Qala, sai Annabi ya ce, al-masjidil haram, masallacin harami. Masallacin harami shine farkon masallacin da aka fara ginawa a duniya gaba ɗaya. Qultu thumma ayyu, sai nace to sai wane masallaci? Qala al-masjidul aqsa, sai manzo Allah ce masallacin Qudus, masallacin Aqsa, wanda shine yake abin nan a yau wuraren Palestine, da shine arna suke ce ma Jerusalem. To wannan masallacin shine masallaci na biyu da aka gina. Abu Dharr bai shiru ba, saboda shi mai neman ilimi mai fa'idantuwa baya shiru, yana yin tambaya bisa ga adab. Kai, Allahu akbar. Shi yasa wanda yake so ya koyi ladabin neman ilimi, in ya karanci tarihin sahabbai sai ya ji daɗi. Wani lokacin sun ma Annabi tambaya bai amsa ba, mutum ya maimaita tambaya, Annabi bai amsa ba, sai ya shiru, sai kila Annabi bai son tambayan nan ne, sai ya koma gefe ya zauna har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme shi, sai ya ba shi amsa. To amma ɗalibanmu a yau, sai mutum ya tambaye ka, ƙila baka amsa ba, ƙila ya aiko maka tambaya na baka samu amsa ba, sai ya je ya fassara ka da cewa ai dama saboda kana jin haushinsa ne, ai dama saboda kaza ne, kuma zai ta yaɗa irin wannan kalmomin a gari. Shi yasa abishir, albishir ga duk ɗalibin da ya zama to ɗabi'ansa kenan. Wallahi ba yanda za ka yi ka isa zuwa ga albarkan ilimi, babu yanda kuma ilimin zai maka amfani. Ƙarshe kuma sai kaga kana waye gari kana yammaci, waɗanda kake kallon mutanen banza za su dawo su maka amfani da alkhairi. Da haka ɗalibi, farkon abu a rayuwa a komai shine tarbiyyanka da ladabinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum na iya samun babban daraja a aljanna ba da yawan sallansa ko azumi ba, a yawan kyawun ɗabi'unsa. Abu Zar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kam bainahuma, wai me yake tsakanin su na shekaru? Qala 40 sana, manzo Allah ce shekara 40 tsakanin masallacin Makka da Kudus, tsakanin su akwai shekara 40. Sai manzon Allah ya ce, sai ya ƙara ma Abu Dhar fa'ida, ya ce wa aina ma adrakta salata, duk inda sallah ta same ka, yani a masallacin Kudus ne, a masallacin harami ne, a'a a wani waje ne daban, fa salli, ka yi sallah wajen, fa huwa masjid, shi ma masallacin. Kaga ziyadar fa'idar da Annabi ya ƙara masa, akwai hikima. Shi yasa kullum muke maimaitawa cewa tafiyan hawainiya a wajen neman ilimi ba zai fitar da mutum ba. Idan ka zo wajen malamin balaga, abin da wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa a hadithin cewa a kowanne sallah ta riske ka, ka yi sallah wajen masallaci ne, kuma bai jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayan ba. An ƙara mai fa'ida da kuma yaye masa wani ishkali ne na cewa kar ya je ya yi tunani da cewa ya ƙallafa ma kansa lalle lalle sai ya je wancan masallacin zai je yi sallah, ko sai ya je harami, ko ina sallah ta riske shi nan ma masallaci ne, ya yi sallansa a wajen kawai.
Ya yi sallansa a nan wajen. Kaga kenan an yaye masa wani ishkal da zai iya zuwa masa a zuciya. Khulasa na wannan hadithin, masallacin Makka, masallacin harami, shine farkon masallacin da aka fara gina a ban ƙasa, kuma da nassin Alƙur'ani ma, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Allah ce farkon ɗaki na masallaci da aka fara ginawa Allah, aka fara aje a ban ƙasa ga mutane, shine wancan da yake garin Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi ya bayyana wa Abu Dharr cewa masallaci na biyu shine masallacin Kudus. Tsakanin wannan masallacin da wancan masallacin, tsakaninsu akwai shekara 40. Duk da shike ba mu da saɓani akan wane ne ya gina masallacin Makka, yani harami na Ka'aba, saboda nassin Qur'ani ya bayyana muna. Allah ce inda yake magana wa ila Ibrahim isma an tahira baiti, yani wa idh yarfa Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal, su suka gina. To amma wane ne ya gina masallacin Kudus? Ba tare da na kawo muku ikhilafat ba, kai tsaye an ce mafi rinjayen zance a kai wanda ya gina shi ne Annabi Yaqub. Amma ginin da Annabi Suleiman ya zo ya yi daga baya a Kudus gini ne na tajdidi, yani sabantawa, ba wai shi ne asalin wanda ya gina shi tun farko ba. Amma Annabi Yaqub shi ne wanda ya gina shi, wallahu a'lam. An Huzaifata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fuddilna, manzo sallallahu alaihi ya ce fuddilna ala nasi bi thalathin, an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. Na farko, ju'ilat sufufuna, an sanya sawunmu ka sufufil mala'ika, kamar sawun mala'iku. Yani yanda muke sau a sallah, haka mala'iku suke sau a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a can sama. Wa ju'ilat lana ardu, kuma an sanya mana ƙasa, kulluha masjidan, gaba ɗayanta masallaci ne, yani wuraren sallah ne. Kenan ko ina ka samu ka shimfiɗa dadduma ka kai sallah, matuƙar ka tabbatar wajen ba najasa, kai sallanka a wajen, to ka yi sallah a masallaci. Hakan ma idan wasu mutane suka keɓance kansu, suka gina ma kansu wani masallaci suna sallah ciki, su ma suna masallaci. Shi yasa yana daga cikin kuskure, wala'alla muna tare da kai a da a masallaci ɗaya, sai wasu mu suka ɓalle daga cikinmu suka yi masallacinsu a gefe suna sallah ciki. Yana da cikin kuskure saboda jin haushi ko zafi in siffanta su kai tsaye da siffan munafunci ko rashin karɓar sallansu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wani hurumi ne, wani mahalli ne wanda bai dace da ɗan adam ya yi shishshige a kai ba. Kamar yadda wanda ya yi sallansa a gida, kai tsaye ba za ka ce bai da sallah ba, amma ya yi babban kuskure da bai je ya yi sallah masallaci ya yi jam'i ba. Rarrabe masallatai an yi kuskure, amma ba za ka taɓa cewa ba su da sallah gaban Allah ba, shi ya bar wa kansa wannan. Sai kuma da Annabi na nan ne Zai iya bayani saboda shi wahayi yana zuwa masa. Shi yasa Masjidu Dirar Annabi aka ma wahayin shi. To amma idan wasu mu suka siffantu da kusan irin aikin, sai dai mu ce muna ji masu tsoro su zama irin abu kaza. To amma a yau muka yi mu'amala da aƙida irin ta aƙida mai kusa, ko ma ce shine mana khawarijawa, mu ci mutuncin kowa, mu zagi malaman, mu zagi kowa, wanda ba ɗabi'an ɗalibai ba ne ba. Sai manzo sallallahu ce waju'ilat turbatuha lana, an sanya mana ƙasar, yani turbayan ƙasa, lana gare mu, tahura, zama to tsarki ne, yana tsarkake mu, idan lam najid ma, idan ba mu samu ruwa ba, yani tsarki ne gare mu idan ba mu samu ruwa ba. Ta yaya zama tsarki gare mu? Hakan idan babu ruwa za ka yi taimama domin ka yi sallah, kakan yana tsarkake mu, sai mu samu yi sallah. Wa in kana baya kawar da hadafi. An Jundubin radiyallahu anhu qala: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت. ناجي النبي صلى الله عليه وسلم kafin ya mutu, bi khamsin, yana furta abubuwa guda biyar. Wa huwa yaqulu, yana mai cewa: inni abra'u ila Allah, lalle ni ina mai barranta zuwa ga Allah, an yakuna li khalilan, a ce ina da khalili. Fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan, Allah ya riga ya riƙe ni matsayin khalilinsa, kamar ittakhadha Ibrahim khalila, kamar yadda Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim alayhi salam masoyinsa. Walau kuntu muttakhidan min ummati khalila, da zan riki wani daga cikin al'umma sai zama to khalili na, lattakhadhtu Ababakarin khalila, da na riƙe Abubakar shine khalilina. Ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum, lalle wanda suka kasance kafin ku, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim, sun kasance suna riki kabarin annabawansu, wa salihihim, da mutanen kirkin su, masajid, wajen bauta. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ce: ala, ku saurara, fala tattakhidhul qubura masajida, kada ku yadda ku riki kabari ko kabubura masajid, shine wuraren bautan ku. Inni anhaakum an zalik, lalle ina hana ku game da haka. Wannan hadithin yana ɗauke da darussa masu yawa. Malamai suna tafsirin khalil da cewa masoyi ne na ƙarshe, na kaiwa makwara, wanda ko da kana cikin fushin ya ce ya isa, ya isa kenan. To Annabi sallallahu ya ce ba ni izini na ɗauki wani a matsayin khalili, amma da zan samu da Abubakar da zan ɗauka. Wanda wannan yana nuna maka manzila da falala da daraja na ainihin wato Sayyidina Abubakar. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hani game da zuwa bauta a wuraren ainihin wato inda aka binne gawawwaki, wato kabari, ko ziyartar kabarin wani da nufin bauta. Da wannan za mu fahimta cewa ziyartar kabari nau'i biyu ne. Akwai ziyaran da mutum ya yi domin ya tunatar da shi lahira, kuma ya yi wa mamata addu'o'i. To wannan ziyarar na sunna ce, an yarda. Domin Annabi sallallahu yana cewa: zurul qubur fa innaha tuzakkirukum bil akhirah, ku ziyarci kabubura, ku ziyarci makabarta, domin za su tunatar da ku lahira. A duk lokacin da mutum ya samu wahsha na damuwa a zuciyarsa, ko ya kalli matsaloli irin na yau da kowa ke kuka a ciki, ya zamanto kowa na tagum yana kuka akan duniya, wanda yake tunani zai iya shekara 2 ko 5 nan gaba, Idan wannan wahshan ta yi ƙarfi a zuciya, sai mutum ya tashi ya je makabarta ziyara, ya gan waɗanda da su ne ake kiran masu kuɗi, ya gan waɗanda da su ne ake masu kallon talakawa, ya gan waɗanda da su ne idan za su wuce sai aka ga ana gudu, ya gan waɗanda da in za su wuce ma ba a san suna wucewa, ya gan waɗanda a da su ne masu tashi su yi wa'azi, su yi khutuba, su ja hankalin mutane, ya gan waɗanda da su ne 'yan bala'i masu tauri, duk inda suke kowa na guduwa. Zai ga duk sun kwanta, ba su da bambanci a wajen kwanciya, kowa ya tafi, babu shi kuma, sai dai kowannensu ya bar abu ɗaya, shine tarihinsa. Tarihin da ka bari kuma a baya, in ma ya zama abun yabo, wa in ma ya zama abun tsinuwa har tashin ƙiyama. Kaga duk lokacin da mutum ya tafi, ya zauna ya kalla iyalai da suka hana ka ka natsu ka bauta wa Allah, ka nema ilimi, ka lizamci halal, ka nizanci haram, in ka tashi ka kalli makabarta, ka ga dubbai da suka kwanta, su ma sun bar 'ya'yansu a bayansu, sun bar ƙannensu a bayansu, sun bar matansu a bayansu, zai tunatar da kai lahira, zai tunatar da kai himma da dagewa wajen aiki, zai tunatar da kai sada zumunci, zai tunatar da kai girmama iyayenka, zai tunatar da kai ƙiyamun laili. Saboda haka wannan ziyara ta sunna ce, wanda ya zamanto wannan ya yi tasiri a gare shi, za ka samu mutum ne mai yawan tsare harshensa, mutum ne mai yawan haƙuri, mutum ne mai yawan fahimta da kaucewa daga hanyar da zai kai shi ga fushin Allah, mutum ne mai yawan karatun Kur'ani da tadabburi da fahimtar ma'anoninsa. Amma idan zan je ziyarar makabarta in koma gidan jiya, an yi ba yi ba. Amma ziyara ta biyu shine ziyarar da mutum ya je sabida shi ya je nemi gudunmuwa a wajen wanda suke cikin ramin nan, saboda tunanin wanin nan yana kusa da Allah, wali ne daga cikin waliyan Allah, ko malami daga cikin malamai, ko mai taimako daga cikin masu taimako, sai yake ganin ya tsaya a wannan wajen ya roƙi Allah da tawassuli ga wannan bawan. Wannan haramun ne, haramun ne. Wanda wannan shine abin da Annabi yake bayyana mana cewa Yahudawa wanda suka gabace mu sukan je su zauna a kabarin mutanen kirki, annabawa, suna neman bautan Allah a wajen, suna roƙansu, suka mai da shi kamar ma idi, yani abun biki na zagayewa duk shekara ko duk wata, kamar yadda mafi yawa muna ganin ire-iren su a yau. Allah Ta'ala ya tsare muna imaninmu. Annahyu an bina'il masajid ala al-qubur, hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, hani akan gina masallatai akan kabubura. Yani idan an san cewa akwai kabari a wuraren nan, to kuma ana so a gina masallatai a wajen, to ba a so, ana so a gina masallaci, ba a so a gina akan wannan kabubura. In ma ya zama za a yi, sai a tattona kaburbura na a fitar da su, a wuce da su bayan gari, kamar yadda ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gina masallacinsa na Madina. An Aisha wa Abdullahi ibn Abbas qala, wannan hadisi ne daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, da kuma Abdullahi dan Abbas, Allah Ta'ala ya kara masa yadda shi ma, sun ce sukan su biyu, lamma nuzila bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar da shi ga rashin lafiya, yani rashin lafiya ya sauka gare shi, wanda a wannan ciwon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai miƙe ba kuma, tafiqa, Annabi sai ya fara ya tarahu khamisatan lahu ala wajhihi, yana jefa wata tsumma mai kauri a fuskansa, yani da ciwon yayi tsanani sai Annabi ya ɗauki wannan tsumman sai ya rufe fuskan nasa da shi, sallallahu alaihi wa sallama. Fa idza gtamma, a wata riwaya fa idza gtamma biha, to fa idza gtamma, idan Annabi ya dan samu damuwa, kunci da wannan tsumman da ya sa fuskansa saboda kauri, ya ji zafi, ka shafa, sai dan yaye ta, an wajihi, daga barin fuskansa, fa qala, sai ya ce, wa huwa kadhalika, yana wannan halin, yani In ya ɗan samu ɗan sarari, ya ɗan sha iska, sai ya sake rufe fuskansa. Idan ya sake samun ɗan zafi da kunci, sai ya sake yaye. Annabi sallallahu alaihi kenan yana gargara rabuwa da duniya, wanda ya fi kowa da tsoron Allah, wanda ya fi kowa daraja wajen Allah, wanda ya fi kowa kima wajen Allah, yana nan yana shirin rabuwa da duniya, yana jin magaye da zafin mutuwa. Ina kuma ni mai yawan zunubai, mai yawan saba wa Allah, mai yawan saba wa iyaye, mai yawan nuna ni na fi kowa iyawa, mai yawan nuna na fi son kaina? Idan mala'ikan mutuwa ya sauka gare ni, ya halina zai kasance idan wannan shine hali wanda fi kowa tsoron Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan yanayin, faqala, sai ya ce, wa huwa kadhalika, yana wannan yanayin, la'anatullahi ala al-yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudu da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburbura annabawansu a matsayin masallaci. Yuhadhdhiru mithla ma sana'u, annabi yana yin gargaɗi ga barin irin abin da suka aikata, cewa kar mu ma mu yi. Yuhadhdhiru, yana yin gargaɗi, mithla, kwatankwaci, ma sana'u, irin abin da suka aikata, cewa kar ku ma ku yi kusa da haka, kar ku yadda a ce ne annabin kuma in mutu ku riƙe kabari na a matsayin masallaci. A kowane hali Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsoratarwa, yana jan hankalin masu hankali, yana faɗakar da wanda suke neman haɗuwa da Allah lafiya su nisanci duk abin da zai ɓata su a gaban Allah. Wa an Abi Salmata Sa'id ibn Yazida qala qultu li Anas ibn Malik, ya ce na ce wa Anas dan Malik, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'alaini, shin annabi yakan yi sallah da takalma kuwa? Qala na'am, ya ce yana yi. Yani yana daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam yin sallah da takalmi. To sai dai inda za ka yi sallah da takalmin nan, muna iya kasa shi gida uku. Gida na farko, al'umman da kake tare da su da za ka yi sallah da takalmi a wajen su, shin ya ilimin su yake? In ban manta ba, Sayyidina Ali yana yawan cewa ku karantar da mutane daga abin da suka sani zuwa ga abin da ba su sani ba. Yani ka fara musu da abin da suka sani zuwa ga abin da ba su sani ba. Amma in ka faro musu daga abin da ba su sani ba zuwa abin da za su guje ka kafin a dawo su fahimci cewa shi daidai ne. Kaga kenan sai mutum ya kiyaye al'umma, shin su ilimin ya zo masu ko bai zo ba? Ɗaya kenan. Na biyu, ya zamanto mutum ya kiyaye yanayin masallaci. Yau mafi yawan masallacinmu ana ƙawata su da yawa. To kuma ko da takalminka mai kyau ne, wani masallacin sun san da hadisin, amma saboda hidiman da suke wa masallacin su, in kai shigar da shi ba za su fahimce ka ba. Na uku shine lokacin da kai kai kaɗai, kana kai kaɗai. Shi yasa zai fi natsuwa ga wanda yake so ya raya wannan sunna na yin sallah da takalmi, ka bari in kana gida kai kaɗai aka yi nafilanka, sai ka sa takalminka ka yi don ka samu ladan wannan sunna. Kaga ya fi natsuwa ka yi abinka a gida, ba ka rikitar da kowa ba. Sannan wannan sunnan na cewa Annabi sallallahu alaihi na sallah da takalmi ba wai wajibin sunna ba ne ba, ba a cikin farillan sallah wanda in baka yi ba za a ce baka da sallah. Sannan baya daga cikin sunnan da yake kawai wani abu ne na Annabi sallallahu alaihi ya yi, wanda wata rana ma yana cikin sallah aka ga ya cire takalmin nasa sallallahu alaihi wasallam, saboda tambihin da Jibril ya masa cewa akwai najasa. An Anas bin Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, daga Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ta idza hadara al-asha'u, idan abinci hadara ya halatto, yani ga abinci ya riga ya zo an aje maka, wa uqimatis salatu, kuma sai aka tsaye da sallah, yani aka fara ta da iqama, ga abincin ga iqama, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fabda'u bil asha'i, to ku fara da abincin tuku. An Ibn Umar qala, daga dan Umar ya ce Allah ya kara masa yadda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Idza wudi'a asha'u ahadikum, idan aka aje abincin ɗayanku, wa uqimatis salatu, kuma sai gashi an tayar da sallah, fabda'u bil asha'i, to ku fara da abincin dare, abincinku. Wala ya'jalanna hatta yafrugha minha, wala ya'jalanna, kuma kar ya gaggawa, hatta yafrugha minha, sai ya kammala. Wannan hadisan guda biyu na Anas da Ibn Umar suna nuna mana cewa idan aka ga aka shirya abinci, mutum na so ya ci abinci, kuma yana ma da buƙatuwa zuwa ga wannan abincin, buƙatuwa mai tsanani na yunwa da sauransu, to kuma gashi an tsaye da sallah, to ya zauna ya ci abincinsa kafin sallah. Wannan hadithin, fa'ida na farko da zaka samu shine sallah ana son cikakken khushu'i, ka tabbatar da tsoron Allah da natsuwanka a sallah, wanda hakan ƙila idan ana cikin sallah baka ci abincin ba, kaga hankalinka mafi yawa yana tare da abincin, har da zaka ji motsin kwano ka ɗauka ko akuya ne ta zubar da abincin ko an taɓa maka, sai mutum ya rasa khushu'i a wannan lokacin. Hakanan kuma iya daga cikin fa'ida, shari'an Allah shari'a addini ne mai sauƙi, shari'a ne wanda ake bautar da mu da shi, wanda baya shi da kunci ko wahala, ta yadda shari'a na duba fa'idanmu da janibinmu da laluranmu, har an ce an baka uzuri ka kammala sannan ka zo ka yi sallanka, domin ka samu cikakken ƙarfi da khushu'i na wannan sallah. An Ma'dan bin Abi Talha anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu, cewa lalle Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, khataba yawmal jum'a, yayi khutuba ranar Juma'a, ila an qala, har ya kai lokacin da ya ce, thumma innakum ayyuhan nas, sannan ku ya ku mutane, ta'kuluna shajarataini, kuna ci daga bishiyoyi guda biyu, la arahuma illa khabithataini, ni ba na ganin wannan bishiyoyin guda biyu face khabithai ne guda biyu, ababe ne wanda ba a son su, abin ƙyama ne. Hadha albasal wa thum, shine albasa da tafannuwa. Laqad, yani ba wai khabithataini ta ɓangaren haramci ko wani, a'a, abin ne da mutane ba sa son warensa, ba a kaunan shi. Laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza wajada rihaha aw rihahuma min ar-rajuli, na gan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana da rai, idan Annabi ya ji warin su, albasa da tafanuwa, daga wani mutum, daga mutum, fil masjid, a masallaci, amara bihi, sai Annabi ya ba da umarni da wannan mutum, fa ukhrija, sai a fitar da shi, ila albaqi, zuwa ga Baqi'a. Faman akalahuma, sai Sayyidina Umar ya ce to duk wanda zai ci su, yani duk wanda zai ci tafannuwa ko albasa, falyumit huma tabakha, to yayi ƙoƙarin kashe warin nasu ta hanyar girkawa, ta hanyar dafawa. Yani falyumit huma, yani ya kashe menene warin na guda biyun nan, na albasa da tafannuwa, tabakhan, ta hanyar girki, ta hanyar dafawa. Kaga idan an dafa, warin zai ragu, warin zai yi ƙasa. To sai manzo Allah sai zama wace kuɗi. Kaga kenan ashe khabithai ne da Umar ya faɗa a baya ba wai yana nufin haramun ne ba, to amma kaucewa abin da zai cutar da ɗan uwanka musulmi, kuma bai takaita ga albasa da tafannuwa ba, duk abin da ka gan zaka ci ya cutar da ɗan uwanka musulmi. Allah bai yi mu iri ɗaya ba, akwai wanda ba abin da yake damunsa na wari. Kaga nau'in girki, kamar misali kuka, akwai nau'in mata sun kasu kala-kala wajen wannan miyar. Akwai wacce in ta yi kila shi mai dinga tashi yana wari, kamar irin nasu tafarnuwa da sauransu. Akwai wacce kuma in ta yi ba za ka ji duk wannan ba. To ba sani ba, kila duka kukan ke da warin, la'alla saboda ne dai ban kiyaye ba ne, amma ina tunanin ya danganci mu'amala irin na mutum. Hatta tafarnuwan ma da muke magana, za ka iya samu wasu in sun sarrafa ta babu komai, wasu ko da sun sarrafa ta Sai ta cutar. Abu na biyu shine abin da ya shafi ko da irin miyan ayoyo da sauransu, duk da abin da zai cutar. Haka ma nau'in turare, akwai turaren da kai ba za ka iya tanta ko gawa ba za a sami wannan turaren ba, da wani in ya sa wani turare ba ka iya haɗa miyo a tare da shi, shi ba baya kamar zarnin fitsari baya wannan ba. Duka wannan dole mu kiyaye. La darra wala dirara, duk abin da za ka yi kaka cutar da wani. Annahyu an inshadi dalati fil masjid, hani game da shelan inshad shine mutum ya sanar ya yi shelan addalati bataccen kayansa fil masjid a masallaci. Annabi ya hana ka tashi a masallaci ka ce kana sanar da an maka sata, duk wanda ya gani ya kawo maka. Da yadda ake tashi a masallaci ana roƙo ko neman bara, duka wannan kuskure ne. An Abi Hurairah ta qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sami'a rajulan, duk wanda ya ji wani mutum yanshiru dalata yana shelan bataccen kayansa fil masjid a cikin masallaci, falyakul, annabi sai ce ka ce da shi la raddaha Allahu alayka, Allah ba zai kada Allah ya dawo maka da shi. Fa innal masajida lam tubna li haza, ai masallaci ba gina dan wannan ba, masallaci an gina ne domin ambatan Allah, masallaci an gina ne domin komawa ga Allah, masallaci an gina ne domin karantarwa da wa'azarwa da natsuwa a ciki, ba wai saboda dinga zuwa shelan neman abun da ya bace bane ba. Wa anhu, har yanzu daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum, lalle ɗayanku, idza qama yusalli, idan ya tashi yana sallah, ja'a shaytanu, shaytan yakan zo masa, falabisa alaihi hatta la yadri kam salla, sai shaytan falabbasa alaihi, sai shaytan ya rikitar da shi, ya sami waswasi, ya rikice, hatta la yadri kam salla, har ya kai ga cewa bai san raka'a nawa ma ya sallata ba. Fa idza wajada dhalika ahadukum, idan ɗayanku ya samu wannan, falyasjud, to yayi sujada sajdatain, sujadan sahawi, wa huwa jalis, alhali yana zaune. Wannan hadithin yana nuna mana wato hukuncin sujadar sahawi, wanda wannan hadisin yana nuna cewa mutumin da ya shiga shakka a sallah, bai san yana shakka raka'a nawa yayi, wanda shakka ya kasu gida biyu zuwa uku kamar yadda malamai suke cewa a sallah, shine mutumin da yake shakka amma sai ya ɗan yi tunani kaɗan, sai ya tabbatar e raka adadi kaza ne, ya tabbatar sallansa yana kan daidai, to wannan kuma shakkan ba ɗabi'ansa ba ne ba, sai ya sujada guda biyu shi ma. A'a, mutum ne yake shakka game da sallah, shin raka huɗu ne ko raka uku, ya shiga shakku cikin biyu, sai malamai suka ce to yayi gini akan mafi karanci. Annabi sallallahu alaihi sai ce to sai ya zo da wanda yake shakka a kai, sai ya ƙara na hudun, ya ɗauke shi a uku, sai ya sujada guda biyu, sai ya zama to abin kunyantarwa ne ga shaidan. Na uku shine mutumin da ya tabbata sallan bata cika ba, amma dole sai ya dawo da farilla. Kaga duka na biyun da na ukun, shi ya bar farilla dole ya dawo da ita sannan ya sujada. Na biyun da muka faɗa, shi ya shakka ne raka uku ne ko huɗu, sai ya gini ga mafi karanci sannan sai ya ƙarinsa. Na ƙarshe shine wanda shi yana shakka amma daga baya ya tabbata, shi ma sai ya yi. Wallahu a'lam. Za mu tsaya a nan insha Allah. Abin da muka karanta daidai Allah ya tarayya da mu cikin lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Jama'a, akwai tambaya?